Za mu tashi mas'ala ta 11, المسألة 11. قال المؤلف رحمه الله تعالى: المسألة 11، مسألة 11: اعتقاد أن القرن الثاني عشر للهجرة يشبه القرن الأول الذي كان فيه النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Ƙudirin cewa lalle ƙarni na 12 na hijira yana kamanceceniya da ƙarni na farko wanda annabi ya kasance a cikinsa. A lura da kyau, 'yan Tijjaniya suna ƙudurta cewa ƙarni na 12, wanda ƙarni ɗaya shekara 100 ne, ƙarni 12 shekara nawa kenan? Shekara 1200. To suna ƙudurta cewa ƙarni na 12 lokacin Shehu Ahmad Tijani yana kama da lokacin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai dama mun gaya muku, babu wani abu na falala da Allah zai keɓance annabi da shi ya hana ma hassar Allah ya ƙumshi tsarkakakkun mutane sahabban manzon Allah, zamanin da ya ƙumshi sabka alƙur'ani mai girma zuwa ga manzon Allah, annabi ya masahabban shi bayani, wai wannan zamanin na annabi mai haske yana kama da zamanin Shehu Ahmad Tijani bayan wucewar shekara 1200. Wadda ga magana Inyas ma ya kawo ta, wanda ke nuna maka suna kan wannan magana kuma sun yi imani da ita. Amma za mu zo mu ji yanzu, shin wai da gaske ne idan aka auna tsakankanin zamanin annabin da zamanin Shehu Ahmad Tijani akwai kamancece ne ko babu? Faqad qala, haƙiƙan ma ya faɗa: innal qarna alladhi fihi al-qutub al-maktum wal barzakh al-mahtum wal khatm al-muhammadi al-ma'lum shaykhuna Ahmad ibn Muhammad at-Tijani, wa dhalika al-qarnu huwa al-qarnu ath-thani ashar min al-hijrah al-muhammadiyya ala sahibiha afdalu as-salati wa azka as-salam, yushakilu qarnahu sallallahu alaihi wasallam min wujuhin. Shehu Tijjani ya ce, ko 'yan Tijjaniya sun ce lalle ƙarnin da ke da kwai al'ammadi shi ma bayan mai bayaninsa al-ma'alum shine shehuna shehun su Ahmad ibn Muhammad, Ahmad dan Muhammad at-Tijani shine Shehu Tijjani, sunan shi Ahmad ibn Muhammad at-Tijani. Wa dhalika al-qarnu huwa al-qarnu ath-thani ashara min al-hijra, wanda wannan karnin na Shehu Ahmad Tijani shine karni na 12 daga hijira al-Muhammadiyya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka lissafa zai baka shekara 1200, shine zamanin Shehu Ahmad Tijani. Ala sahibiha afdalus salati wa azka salam, tsira da aminci su tabbata ga ma'abucin hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yushakilu qarnahu, sai ce zamanin shi Shehu Ahmadu yana kama da zamanin annabi mun wujuhin ta fuskoki daban-daban. Zai kawo maka fuskokin kenan, ba ma fuska daban ba. Al'awwal, fuska ta farko da ke nuna cewa akwai kamanceceniya tsakanin zamanin Shehu Ahmad Tijani da zamanin annabi, anna fihi khatamal awliya kama fi qarnihi khatamul anbiya. Abu na farko da ke nuna kamanceceniya tsakanin zamanin annabi da zamanin Shehu Ahmad Tijani, anna fihi khatamal awliya, lalle cikin karnin Shehu Ahmad Tijani akwai cikamakin waliyai. Waye kuma shi din ko? Kama fi qarnihi khatamul anbiya, kamar yadda a cikin karninsa shi manzon Allah akwai cikamakin annabawa. Kenan kaga an samu kamanceceniya. Zamanin annabi shine annabi na ƙarshe da aka cike annabauta da shi, ba wani annabi da zai zo bayansa da sako sabo. To haka shi ma shi Ahmad Tijani Shine cikamakin waliye da wani waliyi wanda zai fisa ba zai zo bayansa ba. Kamar ce na ta farko kenan. الثاني كمان تيجي تبيو أن أتباع هذا الولي المجدد الخاتم يدعو إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Abu na biyu da ke nuna kamanceceniya tsakanin zamanin Annabi da zamanin Shehu Ahmad Tijani, lalle mabiyan wannan waliyin Shehu Ahmad Tijani kenan, almujaddidi, wanda ya jaddada addini, wanda ƙarya ce, biɗa ya jaddada da shirka, da kuma mutane su girmama shi su masa hidima. Yaɗu ila alkhair, yana kiran mutane zuwa ga alkhairi. Wa ya'muruna bil ma'ruf, 'yan zamanin sa suna furo da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani game da mummuna. Wa yu'minuna billahi wahdahu, kuma sun imani da Allah shi kaɗai. Wa yujahiduna al-umam ad-dalla, kuma suna yaƙar al'ummomi batattu, kama yujahiduna an-nafsa wal hawa wash shaitan, kamar yadda suke yaƙar rai da san zuciya da shaidani. Al-jihad al-akbar, jihadi babba. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah subhanahu a garshe yace: raja'ana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar, mun dawo daga ƙaramin jihadi zuwa ga babban jihadi. Qalu wa mal jihadul akbar? Suka ce da shi, to meye jihadi babba? Qala jihadun nafsi wal hawa, shine yaƙar zuciya da sarrai. Shine hadisin da shi Ahmad Tijani kafa hujja da shi, wanda wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Imam al-Baihaqi ya fitar da shi da isnadi mai rauni. Imam al-Albani a cikin al-Silsila da'ifa ƙarƙashin hadisi na 2460 ya nuna hadisin munkari ne. Kaga kamanceceniya ta biyu kenan, cewa shi Ahmad Tijani da shi da mabiyansa suna foro da kyakkyawa, suna hani da mummuna, sun yi imani da Allah, suna yaƙa al'ummomi batattu, har zuwa ƙarshen maganarsa. Kenan kaga zamanin Annabi ma haka ne. الثالث، kamanceceniya ta uku، الإشارة إلى أن هذا القرن أفضل من جميع ما تقدم من القرون السالفة. Nune da ishara zuwa ga cewa wannan karnin na Shehu Ahmad Tijani shine mafificin dukkanin karni. Ya mana karni zamanin Shehu Ahmad Tijani ya fi kowane zamanin da ya gabata. Siwa alqurun thalathati alwaridati an-nass bi afdaliyatiha, banda zamanna guda uku wanda nassi ya zo yana nuna fifikonsu. Gane ko? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mun Allah subhanahu gare shi yace: khairul quruni qarni, mafificin zamani zamani na, thumma alladhina yalunahum, sannan da suka biyo bayan su, alhadith, har zuwa ƙarshen hadisi. Thumma fassara dhalika biqawlihi, sannan shi Ahmad Tijani ya fassarta hakan da maganarsa. Sannan manzo Allah ya fassarta wannan hadisin da maganarsa: khairu hadhihi al-ummati awwaluha wa akhiruha, mafi alkhairin wannan al'umma farkonta da ƙarshenta. Kaga kenan al'ummarsa ta dace da al'umma Annabi Muhammad, saboda mafi alkhairin al'umma farko ta Annabi kenan ko, ƙarshe shi tashi Ahmad Tijani. Kuma ya nuna zamaninsa ya fi duk zamanin da ya gabata alkhairi. To shi ma Ahmad Tijani ci karninsa ya fi na kowa banda guda uku nan. Kaga wannan dizzance ne na baka wanda yana buƙatar mi dalili. Kuma kai baka isa ka fifita wani zamani akan wani ba in ba Allah ya maka wahayin cewa wanga zamani ya fi wanga ba. Ya za a yi ka gane? Ya za a yi ka gane? Shi yasa muke gaya ma mutane kullum, mu ahlus sunnati wal jama'a, masu biyan manhaji na salafi, kuma muna alfahari da hakan, ba mu da wani abun koyi 100% wanda komansa gaskiya ne, babu kure tare da shi, sai manzan Allah. Banda Annabi, kowane irin mutum ne, duk ƙimarsa, duk falalarsa, duk darajarsa, maganarsa cikin biyu ne. In ya yi ta ta dace da daidai, a ɗauke ta a yi aiki da ita. In kuma ta kuskure, a bara masa kayansa. Mafificin al'umma dai bayan wucewan manzan Allah shine Abubakar, bayan shi Umar, bayan shi Uthman, bayan Uthman Aliyu dan Abi Talib, bayan su mutum 10 da Annabi ya musu albishir da gidan aljanna tun kafin ya bar duniya. Kaga dai wanga mutanen alkhairi ne da Qur'ani da hadisi ya musu shaida da cewa sun fi kowa ko? To ko su suna yin kuskure, suna yin daidai. Ina fata mun gane. Mukan bi su ne idan suka dace da daidai, mukan bar su ne idan ba su dace da daidai ba. Maganganun kowane mutum in ba manzan Allah ba, ana kafa musu hujja ne don su tabbata, ba magana ba ce hujja. Kun fahimci wannan? Shi yasa mu karka kafa mana hujja ka ce wai mu mabiyan Ibn Taymiyya ne. Ƙarya. Tijaniya ga ƙalubale. Yana yi wa mutum yayi Tijaniya ya bauta ma Allah a cikin Tijaniya babu shi Ahmad Tijani? Ba zai taɓa yiwa ba. In dai ka yi Tijaniya, to jagoranka shine Ahmad Tijani, kuma kurka ce yayi kuskure idan yayi magana. Kun ga bambancin mu da ku kenan. Bambancin mu da ku kenan. Mutane sun bauta ma Allah, sun fahimci addini, sun yi aiki da shi kafin a san waye Ibn Abdul Wahhab da Ibn Taymiyyah. Ko yanzu zaka iya bauta ma Allah ka tsira, ba sharaɗi bane kuma sai ka san waye Ibn Abdul Wahhab da Ibn Taymiyyah. Amma ku a addinin ku na Tijaniya, ka isa ka bauta ma Allah addinin Tijaniya baka san waye shi Ahmad Tijani ba? Kuma kun faɗa haka. Shehu Inyas ya faɗa, ya ce Shehu Ahmad Tijani ma ya faɗa. Nake son cewa Shehu Inyas ya nakalto maganar shi ma. A'marun nasi kulluha dhahabat majjanan illa ashaba al-fatih lima ughliqa. Shehu Ahmad Tijani ce rayukan mutane sun tahi gaban za zero sai ma'abucin salatul fati. Kuma ka ce ba ku fifita ta ba kan komai. Muna da bambanci da su, ko shakka ba. Wannan shine tsarin mu, wannan shine tafiyar mu. Daidai mu ɗauke ta mai aiki da ita, kuskure mu aji shi, ba za mu yi aiki da shi ko ma waye faɗe sa. Maganan mazaje ana kafa mata hujja ne, ita kaɗai ɗin ba hujja ba ce. Allah samu dace. To kun ji wannan maganganun da Shehu ya kawo domin ya nuna zamaninsa mafi alkhairin zamani ne kamar zamanin Annabi. Ya kawo kamanceceniya tsakanin zamanin Annabi da Shehu Ahmad Tijani. Akwai nazari ta fuskoki daban-daban da ke nuna ƙarya ce. Awwaluha, fuska ta farko, lam yadhhar lana wala nadhunnu annahu yadhharu li ghayrina أن القرن الثاني عشر الهجرية يشبه القرن الذي كان فيه النبي صلى الله عليه وسلم بوجه من الوجوه. ما لتشي بيبينا مغريمو با، kuma ba ma zaton ya bayyana ga wani wanda ba mu ba cewa ƙarni na 12 bayan hijira, kenan ƙarnin Shehu Ahmad Tijani, wai yana kama da ƙarnin da Annabi ya kasance a cikinsa ko ta wace irin fuska ce. Mu bai bayyana gare mu muka gano hakan, kuma ba ma zaton zai bayyana ga wani mu ya ci haka nan ne. Illa an yuqal, sai dai kawai a iya cewa inna bidayat ad-da'wati al-muhammadiyya kana al-islamu fiha ghariban. Lalle farkon da'awa ta Annabi Muhammad, musulunci ya kasance a cikin wannan da'awar da zamanin da'awar baƙo ne, mutane ba sa karɓar shi, suna ganin cewa wani abu ne sabo. Wa kana ahluhu du'afa qalilun adaduhum. Kuma ma'abuta musulunci a zamanin Annabi mutane ne masu rauni, kuma adadinsu kaɗan ne. Haka ne ko? Illa annahum fi ziyadati mustamirra, sai dai su ɗin yakan ƙara ƙarfi yini bayan yini, kowace rana yakan ƙara ƙarfi. Za ka ga a gobe ya fi jiya, a jibi ya fi gobe. Hatta balaga alqimmata fi akhir hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Musulunci bai gushe ba sai da ya kai kololo wurin ƙarfi a ƙarshen rayuwar manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Kenan musulmi suka yawaita, suka yi ƙarfi, suka bunƙasa. Wa amma musulunci ya zan bako, mutane suna inkarin abin da gaskiya ne, addini ne, saboda ya zan bako. Haka ne ko? Wa kana ahluhu du'afa. Kuma ma'abuta musulunci a ƙarni na 12, ƙarnin Shehu Ahmad Tijani, mutane ne masu rauni. Wa in kana adaduhum kathiran, ko da dai adadin su mai yawa ne. Haka ne ko? Adadin su mai yawa ne, masu rauni ne. Zamanin Annabi adadin su kaɗan ne, masu ƙarfi ne. An gane ko? Kullun daɗa ƙarfi kuma suke. Amma zamanin Shehu mutane suna da rauni, sannan kuma adadinsu mai yawa ne.
Nan kaga yawan su bai musu amfani. Haka ne ku? Wa kanu yazdaduna da'fan yawman ba'da yawm. Kuma a wannan karni na 12, musulmi na zamanin Shehu Ahmad Tijani sun kasance kullun suna daɗa rauni a kowane yini. Kuma wannan zamanin na Shehu Ahmad Tijani, karni na 12, na 12 kenan, ya fita ya nuna kan shi ƙarara cewa duk wanda ke danganta kansu zuwa ga musulunci a wannan zamanin, mafi yawan su ba su san musulunci ba sai sunansa. Kun gane? Mafi yawan mutanen zamanin Shehu Ahmad Tijani ba abin da suka sani game da musulunci sai mi? Sai sunansa, amma ba su karance shi ba, ba su ilmance shi ba. An gane ku? Wala min alqur'ani illa rasmahu, kuma ba abin da suka sani game da ku. Wa kadhalika alfujuru wal fusuqu wal ma'asi sha'i'atun biduni taghyir. Haka fajirci da fasikanci da sabo ya yaɗu ba tare da wani canji ba a ƙarnin Shehu Ahmad Tijani. Wa a'da'ul islam yazdaduna quwwatan wastila'an ala biladil muslimin. A wannan zamanin na Shehu Ahmad Tijani, ƙarni na 12 kenan, maƙiyan musulunci suna daɗa ƙarfi da kuma rinjaya akan ƙasashen musulmi. Wa bil khusus fil maghrib alladhi kana fihi ash-shaykh Tijani. Yace balle ma a garin Maghrib, Maroko kenan, wanda Shehu Ahmad Tijani a nan yake. Yanzu da Allah, karnin da ke kwashe da ga bala'in zai yi kama da karnin manzon Allah? Wannan magana gaskiya ce? A kamanta zamanin Shehu Ahmad Tijani da zamanin manzon Allah, haka zamanin manzon Allah ke kwashe da wannan taddatte da kasamta da sakarci, san rai kawai da ne. Wa qad balagat fihi ad-dawlatu al-maghribiyya asfala as-safilin. A wannan zamanin na karni 12, karnin Shehu Ahmad Tijani kenan, ƙasan Maroko ta kai ita ce mafi ƙasƙancin ƙasashe. Wa takalubu a ada'il islam min al-kharij, ga mamaya da wannan ƙasa ta Maroko take fama da ita ta maƙiya musulunci daga waje. Wal fitan was thawratu fi dakhil, ga fitintunu da zanga-zanga daga ciki. Fama aqalla shabaha baina zamanin nuri wa zamanin zalam. Malaci to me karamcin kamanceceniya tsakanin zamanin haske da zamanin duhu? An gama zamanin manzon Allah, zamanin haske, da wanga zamani mai duhu, a ce daidai suke, a ce suna kamanceceniya da juna? Ya subhanallah. In Tijjani, me ya ci kwakwalanku? Me yasa ba za ku ɗauki gaskiya ku yi aiki da ta ba, ku aje ƙarya ko ma waye faɗe ta duk girman shi? Gaskiya tana saman kowa da komai, kuma ita ce aka ce ka bi. Allah bai lazamta maka bin wani mutum ba bayan manzon Allah. Shi kaɗai ne annabi ya ce ku bi Allah ku bi sa. Annabi ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi annabi za ku shirya. Amma babu wani wanda aka ce shi kaɗai in kun bi shi za ku shirya, sai in ya kasance yana kan shari'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne kaɗai aka ce in kun bi shi, shi kaɗai za ku shirya. To amma kowace magana shehu ya gai sai ku karɓe ta, ko da ku ta ci karo da nassin Qur'ani da hadisi. Shi ke nuna cewa kun fi fifita shehu sama da magana Allah da ta manzan shi, ko da ku kuna da cewa ku ne masu manzan Allah, ƙarya kuke. Aikin ku ya nuna cewa ƙarya kuke abin da kuke faɗa da bakin ku. Da da gaske ku masoyan annabi ne, da kun gabatar da abin da annabi ke so sama da abin da shehunan ku suke so, bale ma inda shehunan ku suka ci karo ko maganar su ko aikin sai ci karo da na Qur'ani da na hadisi. Allah ya samu dace. Mala ce wa kana al-maghrib qad bada fi ad-da'f wal inhitat min al-qarn ath-thamin al-hijri. Mala ce kuma garin Maroc, Maghrib kenan, inda Shehu Ahmad Tijani yake, ya fara shiga cikin rauni da kaskanci da ja baya tun daga karni na 8 na hijira. Hina bada'at at-tara'iq yakthuru intisharuha, lokacin da ɗariƙu suka fara yawaita, ɗariƙun sufaye kenan. Lokacin da Maghrib ta fara lalacewa ƙarni na 8, Wanda wannan ƙarnin ba abin da ya kawo lalacewa ƙasar Maroko sai yawaita ɗariƙu da shehunan ɗariƙu da yawanta. Wa yastawli shuyukhuha aljuhalu ala uqul al'amma. Kuma a wannan lokacin shehunan ɗariƙu jahilai sirrin jaye hankulan gama garin mutane. Sunanan mutane su ne manya, suke koyi addini, su ne abin bi, su ne abin girmamawa, sun mamaye jahilai. Wa qad kana al-maghrib qabla dhalika qahiran. Amma garin Maroko kafin yaɗuwar ɗariƙun sufaye da shehunanta da suka rinjayi jahilai, garin Maroko ya kasance qahiran, mai rinjaye ne li a'da'ihi akan maƙiyansa. Gari ne mai buwaya, mai ƙarfi. Yaghzuhum fi uqri darihim. Maroc, garin Morocco yakan yaƙi abokanan adawansu har cikin gidan maƙiya. Bi ma'ana sukan kai farmaki da kansu, suna da ƙarfi har garin maƙiyansu a cikin gidajensu. Warayatuhu mansura. Kuma a wannan lokacin kafin yaɗuwar ɗariƙu a cikin garin Maroc, garin Maroc an san tutocin shi na jihadi masu samun taimako ne, kullum suke sama. Wa ayyamuhu fi a'da'ihi mashhura, kuma labarin su haka ne ko? Fakana mustawliyan ala akthar albilad alisbaniya. Sai da ya kasance Maroc ta kasance ta mamaye dukkan ƙasashen Spain a wancan lokacin, mafi yawan ƙasashen Spain, saboda ƙarfinsu kenan. Kafin sufaye su yi su bullo a cikinsu su kawo musu lalaci da ja da baya. Fama zala yafqidu aqalimaha wahidan ba'da wahidin. Sai kasance garin Morocco bai gushe ba yana rasa garuruwansa ɗaya bayan ɗaya, hatta balaga fil qarni thani ashara ko fil qarni thani ashar ila huwatin sahiqa. Bai gushe ba garin Maroc sai da ya kai a ƙarni na 12, ƙarnin Shehu Ahmad Tijani, zuwa ga ci baya mai nisan gaske. Shine huwatin sahiqa. Huwatin sahiqa shine hufratun ba'idatul qa'r. Kenan duk wani rami mai zurfin gaske shi ake cewa huwa sahiqa. Kenan garin Maroc sai da ya kai lalacewar da ya ja baya sosan gaske. Fa akhadha yafqidu thughurahu wa yastarwili alaiha a'da'uhu. Sai ga garin Maroc ya shiga yana rasa mafi muhimmancin wurarensa. Sannan akan samu makiya suna mamaye garin Maroko. Amma fitanu dakhiliya, malaci amma fitintunu na cikin gida, wanga matsaloli ne na su da wajen su kenan. Amma matsantsalu na cikin gida, fitintunu na cikin gida, wa kathratul qatl wan nahab, da yawan kisa da warce, wa sabiyu dharari wan nisa, da bautatar da yara da mata, bi ma'ana kama su a bautatar da su a maida su bayu, wa hiraqul qura fi awakhir al-qarn ath-thani ashar, da ƙone alƙaryu a cikin ƙarshen ƙarni na 12 na Shehu Ahmad Tijani, wa awail al-qarn ath-thalith ashar, da kuma farkon ƙarni na 13. Abu ne kar ma ka tambaya. Kaga abin da ke faruwa a zamanin wa? Shehu Tijani. Matsaloli na waje da matsaloli na cikin gida. To wanga shine ƙarnin da ya kama da na manzon Allah. Wa huwa alwaqtu alladhi istaqarra fihi ash-shaykh Ahmad at-Tijani fi Fas. Kuma wanga zamanin da ya lalace ake wanga banna da aika-aika ta ciki da waje, to wannan lokacin ne Shehu Ahmad at-Tijani ya zamna a garin Fas. Wa bana zawiyatahu, ya gina zawiyarsa ta zikiri. Wa nasharat tariqatuhu, kuma ɗariƙarsa ta yaɗu. Fa innahu dakhala fasan bi niyyati al-istitan wal istiqrar. Sau da shi ɗin ya shiga garin Fas da niyyar zama da kuma tabbata a garin Fas. Sanata 1213, ya zo ne shekara ta 1213, kama fi Jawahir al-Ma'ani al-juz al-awwal safha ta 37, kamar yadda zo a cikin Jawahir al-Ma'ani juz'i na farko shafi na 37. Wal muddatu allati aqamaha ash-shaykh at-Tijani fi Fas hiya 1213. Zamanin da Sheikh Ahmad Tijani ya zamna, iyakar zamanin da yayi a garin Fas shine shekara ta 2213.
Ila 1230, zuwa 1230 kenan. Zamansa a garin Fas shine shekara ta 1213 har zuwa shekara ta 1230. Zaka ga kenan shekara 17 yayi a garin Fas. Idh fiha tuwfiya wa dufina fi wasati zawiyatihi. A garin Fas Shehu Tijani ya mutu, sannan a nan aka binne shi a cikin zawiyarsa. To kai wanda zamaninsa ake haka, kuma lokacin ma ɗariƙa shi take ɗaga tutata, tana aiki, tana yaɗuwa, yana nan rubuce. Duk zaman nan ga da aka yi, malamai sun rubuce su, sun rubuce abin da ya faru a zaman nan duka. Tarihi bai ƙarya. Wanga zamanin naka rababbe da ke kwashe da irin wanga sharri na waje da ciki shine ke kama da zamanin manzo Allah har ta fuska uku. Ya subhanallah. Allah samu dace. Duba tarih, to karanta littafan tarihi ya ishe ka. In kana son ka san bala'in da ya faru a Maroko ta ɓangaren addini da ta ɓangaren rayuwa da lalacewa da ci baya, malaci karanta littafin tarihi za su gaya maka. Wa min aisariha wa ashaliha kitabu al-istiqsa fi akhbar al-maghrib al-aqsa. Malaci mafi sauƙin littafan tarihi, mafi sauƙin su wanda zai baka dama ka gano wanga labarin da tarihin, shi ne littafin da aka samu sunan al-istiqsa fi akhbar al-maghrib al-aqsa, wanda malamin da shi shine an-Nasiri. Kaga malamai sun rage sun rubuta tarihi kakaf. Wanga malamin yayi wanga littafin ne dan ya gaya maka halin da ƙasar Marok ta kasance a wancan lokacin, fitintunin da suke faruwa. Ya ce to wanga littafin mafi sauƙin littafin da zaka nema ka karanta dan ya gaya maka lalacewa ta ɓangaren addini da duniya da ta faru a garin Maghrib, Maroko kenan, garin Shehu Ahmad Tijani. Walaula karahiyatul itnab, malaci in ba dan kyama tsawaitawa ba, wa dhiqul waqti, da karamcin lokaci, la naqaltu huna ma taqsha'iru minhu aljulud. Da anan wannan littafin nawa, in ji malam shi da kansa, zan kawo maka in nakalto maka irin labarin da ke sa fata ta raurawa na lalacin da ya faru a garin Maroc. Ba dan tsoron tsawaita, zan gaya maka kaɗan daga cikin abin da ya faru na tarihin ƙasar Maroc a wannan lokacin. فلذلك أنقل لك من الكتاب المذكور شيئا قليلا. ما saboda haka ne ma zan ciro maka in ɗebo maka daga cikin littafin da aka ambata yanzu kenan, shine al-istiqsa fi akhbar al-maghrib al-aqsa. Zan nakalto maka daga littafin da aka ambata wani abu kaɗan, ala lisani malik al-maghrib fi dhalika zaman, kuma labarin zan nakalto maka shi akan halshe na shugaba president na ƙasar Maghrib a wannan lokacin. Kankat kenan ko? Zai baka labarin ya shugaban ƙasa mai mulkin ƙasa, in akwai wanda ya san yadda halin ƙasar shi take ciki, babu kamar shi. Shi da ake ba labarin duk abin da ke faruwa a cikin daularsa. To zai ɗibo maka labari daga bakinsa, ka ji me yake faɗa a zamanin shi na halin da ƙasar Maroko ta shiga kuma lokacin shi Ahmad Tijani. Wanda sunan sarkin wa kana min ahsani muluki daulati al-maghribiyya. Wannan sarkin da ake ce mishi Suleiman shine mafi kyawu, mafi alkhairin shugabannin da suka mallaki ƙasar Maroko a lokacinsa, dinan ta fuska addini, wa aqlan ta fuska hankali, wa hikmatan ta fuska hikima ya fi kowa, wa husna siyasatin ta kuma kyautata siyasa da iya tafiyar da mutane, ya fi duk wasu shugabanni kafinsa da suka yi mulkin ƙasar Maroko. Walakin tasa'al kharqu, sai dai a zamaninsa fudar ta yi yawa. Kun gane fudar ta yi yawa, ɓannar ta yi yawan gaske. Shi mutumin ƙwarai ne, amma Allah ya jarabe shi da lalatattun mutane. Suka ce dambu in ya yawa baya shi mai, to kusan irin wagga magana ce. An gane ku? قال صاحب الاستقصاء Fil juz' ath-thamin safha 164. Ma'abucin littafin al-Istiqsa ya faɗa a cikin juz'i na 8, shafi na 164. Kaga juz'i na 8 fa, ba mu san juz'i na waye ba na tarihin garin Maroko, Allah kaɗai sun mai rubuta. To amma a juz'i na 8, shafi na 164, ga abin da yake cewa: kana amirul mu'minina maula Sulaimanu rahimahullahu ta'ala. Ya kasance amirul mu'minin, president na wannan lokacin, shugaban masu imani Suleiman, Allah shi kansa, fi hadhihi mudda, a wannan lokacin nasa, karni na 12 kenan, zamanin shi Ahmad Tijani, kad sa'ima haya, rayuwa ta ishe shi, ya gaji, wa mallal aish, rayuwa ta fitaransa, wa arada an yatruka amran nas libn akhihi maula Abdurrahman ibn Hisham. Sai ya so ya bar al'amarin shugabanci da jagoranci akan ɗan uwan babansa, ibn akhi, ɗan uwansa wanda ake ce mishi Abdurrahman ibn Hashim, saboda ya gaji, shugaba ne fa, ya gaji, rayuwar ta ishe shi, mutanen fitinan su ta yawa, har yake neman ya sabka daga shugabanci, duk daɗin shugabanci, ya ba ɗan uwansa da ake ce mishi Abdurrahman bin Hashim ya ja mulkin ƙasar Morocco. Saboda mi? Mala ce wai takhalla huwa lil ibada, kawai ya bar shugabancin ya keɓanta dan bauta, li ibadati rabbihi, dan ya bauta ma ubangijinsa, ila an ya'tiyahu al yaqin, ya zuwa lokacin da mutuwa za ta zo masa, ya bar mulkin ya koma ya tabautar Allah. Qala dhalika ghayra marra, shi shugaba Suleiman ya faɗa haka sama so da so ɗaya. Wa ta'addadat fihi rasailuhu wa makatibuhu, kuma wasiƙun shi da rubuce-rubucensa sun yawaita a wannan ɓangaren na cewa yana son ya bar mulki ya ba ɗan uwansa ya mulki, ya gaji, sai yanzu ibada yake so yayi dan ya haɗu da ubangiji shi ya mutu akan ibada. Famimma kataba fi dhalika hadhihi alwasiyya allati yaqulu fiha, na daga cikin abin da wanga shugaba ya faɗa, shugaban ƙasar Maroc wanda ya mulki a zamanin Shehu Ahmad Tijani, a wasiyya shi da yake cewa cikin ta, ga wasiyya: alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, lamma ra'aitu ma waqa'a min al-ilhad fi ad-din, lokacin da naga abin da ke abukuwa na ilhadi a cikin addini. Kuna ji magana da kyau ko? Shugaban ƙasa ne ya ce lokacin da naga abin da ke faruwa a ƙasar Maroc, garin Shehu Ahmad Tijani, zamanin shi kuma, lokacin da ni shugaba na ga abin da ke faruwa na ilhadi, kafirci da lalaci da tambada da iya shege ta fuska addini a garin Maroko, wastila'il fasaqati wal jahalati ala amril muslimin, da rinjayen fasikai da jahilai akan al'amarin musulmi, bi ma'ana aka samu wasu jahilai fasikai da suka zamanto suke magana akan al'amarin musulmi, su fa yake da 'yan ɗariku. Sai yake cewa wa qala Umar, Umar ya ce, yana ya bar wannan magana, yanzu yana so ya gayi in kana son ka bar mulki ka kawo wani, babu laifi don ka yabe sa da halayensa na ƙwarai. Sai kawo magana Umar dan Khattab. Kenan yanzu wancan magana ya dakata, ta nan gaba zai ci gaba, dan kaka ga wani zancen zai maka biyu. Wa qala Umar, ya ce Umar dan Khattab ya ce a zamanin sa: in taba'nahum taba'nahum ala ma la narda, idan muka bi su hasu mutane, za mu bi su ne akan abin da ba za mu yarda da shi ba. Wa illa waƙa al khilaf, in ko ba haka ba kaga saɓani zai faru. Wa ula'ika udulun, sai shugaban ƙasa ya ce kaga waɗannan fa adilai ne, tare da haka kadiba abin da Umar ke faɗi a zamaninsa. Wa ha'ula'i fusakun, waɗanga ko na zamani na fasikai ne. Zamanin Ahmad Tijani fasikai ne fa, daga bakin wa? Shugaban ƙasar Maroc. Ya ce in wa'ancan masu adalci ne fa zamanin Umar kenan, ya ce zamani na waɗannan fasikai ne. Wa ƙala Umar, ya ce Umar kuma ya ce bayana Ababakarin, mamma Abubakar mubaya'a bayan rasul manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kana wallahi khairan, sai kasance wallahi shine mafi alkhairi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi haqqi Abi Bakar, kuma annabi ya faɗa game da haƙƙin Abubakar: ya aballahu wa yadfa'u almuslimun, Allah ya ƙi Sai dai Abubakar ya kasance shine khalifa bayan manzon Allah. Haka musulmi ma sun ture duk wani khalifa sai dai kasance Abubakar. Wa rashahahu bi taqdimihi lis-salah, kuma annabi ya zaɓi Abubakar ya zamanto shugaba ko da bayansa, saboda ya sanya shi ya zan liman a sallah. Abubakar, annabi ya sa shi ya ba da mutane sallah. Kuma idh hiya imaduddin, sallah kuma ita ce gimshikin addini. Wanda aka sa ya zamanto jagora akan gimshikin addinin ku, ba za a sanya shi ya zamanto jagora akan rayuwar ku ba? To kaga Abubakar ya cancanta saboda ya mallaki sifofi da suka bashi dama yayi mi ya shugabanci, kuma annabi ya yabe sa. Wa qala Abubakar lil muslimin, haka Abubakar ya faɗa ma musulmi a zamanin shi kafin ya rasu, ya ce bayi'u Umar, wasiyar da yake nan, bayana ku zaɓi Umar ya yi khalifanci. Wa akhadha lahu al-bai'ata fi hayatihi, kuma tun da rayuwarsa Abubakar ya karɓan ma Umar bai'a, ya masa mubai'a cewa ko bayansa ya zama to me khalifansa. Falazimat wa sahhat ba'da mautihi, dan haka khalifancin Umar ya lazimta kuma ya inganta bayan mutuwar Abubakar. So da tun da rayuwar shi wasiya cewa bayan mutuwarsa Abubakar shine khalifa, a Abu Umar shine khalifa. Wa qala Umar, shi kuma Umar ya ce tun yana raye yana shugabanci, ya ce haula sitta afdalul muslimin, ya ce kun ga waɗannan mutum shidda su ne ahlul shura, ahlul halli wal aqd na zamaninsu. Ya ce kun ga waɗannan mutane guda shidda, in ji Umar, su ne mafifitan musulmi duka. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ma ya faɗa ya ce ni'mal abdu Suhaibun, madallan bawa irin Suhaib. Kaga annabi ya yabe sa. Shi yasa Umar ya ce mutanen nan shidda su ne mafi alkhairin musulmi. Kenan na musu ishara cewa in ya mutu daga cikin shiddan nan ya kasance ɗaya ne khalifansu. Sarki yana kawo haka ne dan ya tsabtace ɗan uwansa da yake so ya sabkai ba shi mulki, sai yake yaban ɗan uwansa dan ya nuna maka cewa yaban mutunan alkhairi dan a bayyana halin shi ba laifi ba ne. Kun gane? Dan kuku kasance zan biyu. Wa qala Umar ya ce Abu Ubaidata, wa qala annabi ya ce Abu Ubaidata aminu hadhihi al-umma. Kun ga Abu Ubaida shine aminin wannan al'umma ta manzon Allah. Annabi bai yabe sa ba? Ya yabe sa. Wa qala annabi ya ƙara cewa game da Abi Dharr, ma adhallat al-khadra'u wala aqallat al-ghabra'u asdaqa lahjatan min Abi Dharr. Annabi ya ce sama ba ta taɓa lulluɓe wani mutum ba, ƙasa ba ta taɓa ɗaukar wani mutum ba da ya fi gaskiyar zance sama da Abu Dhar. Yabo ne ko ba yabo ba ne? To wa'an ga mutanen guda shidda da wanda bai ambata ba, Umar ke cewa su ne mafi alkhairin mutane, kamar yana musu ishara na cewa ko bayan shi khalifa ya kasance ɗaya daga cikinsu ne. Wanda akwai wanga guda uku, akwai Uthman dan Affan da sauransu. An gane ko? Yawwa. Wa qala fi Abi Bakr wa Umar, annabi ya gai game da sha'anin Abubakar da Umar ko akthara min hadha, sama da hakan ma. Kenan annabi ya yabi Abubakar zamanin sa, ya yabi Umar sama da hakan ma, wanda ke nuna mutane ne na kirki wanda za su iya khalifanci bayan shuɗe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ma da ci fasara al-madhu lit-ta'rif wajiban, sai kasance yabo ga mutum da za ka yi don ka sanar da cewa shi ɗin waye wajibi ne. Wal izhari halin rajuli li yuntafa bihi, kuma yabo ga mutum don ka bayyana halinsa domin a amfana da shi wajibi ne. Kenan nan ka iya yaban mutane, baka mutum baka yi laifi ba, saboda ka bayyana halinsa don a amfana da shi. Da haka yanzu nan duk muƙaddima ce yake don ya yabi wa ɗan uwansa da ya san halinsa, da yake so ya bar ma mulkin ƙasar Morocco, kan mutane su zaton zai bar musu mai mulki ne lalatacce. An gane ku? Fa aqulu, ga wasiƙa, to zan gaya muku, ni sarkin Morocco Suleiman, wannan ɗan uwa nawa Abdurrahman, ja'alahu Allahu khalisan liwajhihi al-karim, Allah ya sanya shi keɓance ga Maulaya Abdurrahman bin Hashim. Za a samu fiyayyen mutum sama da wannan Abdurrahman ɗan ɗan uwana. Kaga ya tsarkake shi. Duk cikin famun sai ce bai ga mutum mafi alkhairi sama da wannan ɗan uwansa ba, shine Abdurrahman da yake so ya bashi mi kujerar mulki. Kaga Duk muqaddimar da ya dan wan nafla, sannan yakan yi azumin nafila, wa yusalli al-farda wan nafl, sannan yakan sallaci sallolin farilla kuma yakan yi na nafila. Kaga dai dukkan yabon da zaka mutum da abin da ya bayyana garshi ya isa wannan. Indama ataitu bihi min al-Suwaira, shi shugaban ya ce abin da yasa kuka ga na zo da shi daga garin Suwaira, liyarahu an-nas wa ya'rifuhu, dan mutane su gan shi kuma su san sa, shi yasa na zo da shi daga wannan gari. Wa akhrajtuhu min talilat min Tafilalit, ya ce na fito da shi daga garin Tafilalit, li uzhirahu lahum, dan in bayyana musu shi, li anna ad-din nasiha, saboda addini nasiha ne, shi yasa na yi haka. Fa in ittaba'ahu ahlul haqqi saluha amruhum kama saluha sayyidi Muhammad jadduhu abuhu wa abuhu hayy. Idan mutane suka bi wannan Abdurrahman akan gaskiya, to al'amarin su zai daidaita yayi kyau, kame da al'amarin ya daidaita a zamanin Muhammad kakansa, lokacin kuma ubansa yana da rai. Wala yahtajuna ilayya abadan, ni dai Suleiman ba za su buƙatu zuwa gare ni ba har abada, wannan Abdurrahman kin ya ishe su. Wa yaghbituhu ahlul maghrib wa yattabi'unahu insha Allah, ya ce kuma mutanen Maroc za su yi farin ciki da shi kuma za su bi shi in Allah ya yarda. Kaga ya bar mi? Ya bar mulki. Ga wasiƙa shi ta bar mi? Saboda me bar mulki? Saboda lalata da ta mamaye garin Maroc. Kuma kai shi Muhammad Tijani ka ce zamanin ka yana daidai da zamanin manzon Allah, wai hadda sufofi guda uku da ke nuna kamancece ne su daga ina? Zamanin da ke cike da ilhadi da banna da fasadi, hujja baka da dama ka karyata. Tarihi ne, je ka karanta littattafan tarihi ka gani haka Maroko take a wannan lokacin. Ya subhanallah. Malaci wa minhu ta'lam anna al-qarn ath-thani 'ashar al-hijriyya kana min sharr al-qurun. Daga wanga labari zaka sani cewa karni na 12 na hijira, karnin Shehu Ahmad Tijani, ya kasance mafi sharrin zamani. Fal'ajabu min sahibin rima, ya ce abin mamaki daga shi sahibin rima Umar al-Futi kenan, da yake kawon ga labarin da ke nuna akwai kamancece na tsakanin zamanin annabi da na Shehu. Kaifa yushabbihuhu bi qarnin nabi, ta yaya Umar al-Futi yake kamanta wanga a zamani na Shehu da kuma zamanin manzon Allah? Wa fil hadith, ya zo a cikin hadithi as-sahih, hadisi ingantacce, kulli yawmin yarzalun. Wa fihi la ya'ti yawmun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu hatta yalqaw rabbahum, sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. A koda yaushe mutane, koda yaushe za su riƙa mi lalacewa. Annabi ya ce la ya'ti yawmun, wani ne ba zai zo ba, illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, sai wanda zai zo kafin wannan ya fi shi sharri, hatta talqaw rabbakum, har sai kun haɗu da Ubangijinku akan haka. Kenan kaga zamani na ƙara tahowa, lalata na ƙara tabbata, har sai an kai lokacin da babu wanda ke ambatan Allah. A wannan lokacin na kiyama za ta tashi. Kenan kullum ana ci gaba, sharri na mi daɗa ƙaruwa. Zamanin farko ya fi alkhairi, ana tahowa yana ragewa, ana tahowa yana ragewa, har akai lokacin da komai zai lalace. To zamanin shi Ahmad Tijani mafi sharrin zamani ne da aka, kuma har yanzu lalata mi take? Ƙaruwa take. To ya za ka haɗa wannan zamanin da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma da'awa khatimul wilaya, amma da'awarsu ta cewa shine cikamakin waliyai, faqad taqaddama butlanuha, bayani ya riga ya gabata na cewa ƙarya ce. Fal awliya'u bil ma'na alladhi arada sahibu rima la wujuda lahum fil haqiqa, waliyan da shi ma'abucin rimahu yake nufi to babu su ma haƙiƙa, ƙarya ce. Wa idza lam yujadu fala khatma lahum, idan ko babu su kaga ba su da cikamaki, haka ne ko? Wa amma al awliya'ul mu'minun, amma waliyai mu'minai almuttaquna masu jin tsoron Allah, falaysa lahum khatamun, ba su da cikamaki, babu wani sunan shi cikamakin waliyi. In an samu shine mummunin ƙarshe da ya mutu bayan sauran kowa a duniya. Kun fahimci wannan? Amma yanzu waliyai wane zai ce ga ƙarshen waliyai yanzu akwai shi? Babu shi. Wa amma hadithu raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar, amma hadisin da shi Ahmad Tijani kafa hujja da shi na cewa mun dawo daga jihadi ƙarami zuwa jihadi babba, hadithu Khairu ummati awwaluha wa akhiruha, da hadisin da yake cewa mafi alkhairin al'ummata farkon su da ƙarshen su, malaci fala yasihu minha shay'un, ba abin da ke inganta a ciki, duka ba su inganta ba. Da yake ƙoƙarin ya kafa hujja da su akan cewa karnin shi yana daidai da na annabi. Wa sayati tahqiqul kalami alaiha, tabbata zai zo tahqiqin magana akan wa'anga hadisan fil fasl alladhi yaqiduhu ko naqiduhu, a cikin fasalin da za mu kullawa li takhrij al ahadith allati dhakarha sahib ar-rima, game da takhrijin hadisai wanda sahibur rima ya ambata, shine Umar al-Futi, fima nanquluhu anhu insha Allah, cikin abin da za mu nakalto daga shi Umar al-Futi in Allah ya yarda. Na gane ya kamata mu dakata. Matsalar dai ta fito ta bayyana ko? Mun gano kuma abin da suka faɗa na ƙoƙarin kamanta zamanin Shehu Ahmad Tijani da na Annabi, mun fahimci cewa menene ƙarya ce. Da molan kai aka fahimci haka, da dalili ƙarara wanda ke nuna haka. Shi yasa ku kawo wani abin da ba wannan ba, ƙarya ce. Shehu Ahmad Tijani zamanin shi shine mafi sharrin lokaci, bai yi daidai da zamanin manzon Allah. Allah samu dace. Ne ya kamata mu dakata. Abin da ku faɗa daidai, Allah sami tare lada. Kuskure da makamancin haka, Allah ya fi mana gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.